Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallo da sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja ta ɗauki nauyin kawo muku, inda shirin ke mai da hankali wajen tattauna muhimman batutuwa da suka danganci siyasar ƙasarmu Najeriya, inda muke gayyato muku 'yan siyasa ko kuma masu fashin baki domin yi mana fashin baki da ƙarin haske kan dukkanin maudu'i da za mu kawo. Yau ma dai kamar kullum, Basira Abdul Gabdo Tongo ke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci domin gabatar da shirin. Na gayyato muku babban bako wanda ba bakuwar fuska bace a wurin ku, wanda da shi za mu gabatar da shirin, sai dai fa ba hikimar magana suka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Masu kallo da sauraron mu za su so sanin da wa muke tare kai tsaye.
To, ni dai sunana Solomon Dalung ne, mutumin jihar Plateau ne.
Na'am, to Barista Solomon, barka da shigowa shirin Dandalin Siyasa.
Na gode.
To, barka ka dai. Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka gani, da Barista Solomon Dalung za mu kasance a cikin shirin na wannan rana. Da fatan za ku gyara zama kana ku ƙara sautukan akwatin talabijin naku domin jin shirin na yau da me muka zo muku da shi. A dakace mu, idan muka dawo shirin zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda kuka ji na gabatar a shirin, yau za mu tattauna ne akan muhimman batutuwa da ake ta cece kuce a kansu a Najeriya, wanda bakonmu na musamman, wato Barista Solomon Dalung, zai mana fashin baki dangane da waɗannan batutuwa. Da fatan za ku bibiye mu tiryan tiryan domin jin yadda shirin zai kasance. Barista, barka da shigowa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, kamar yadda ka ji na faɗa, irin za mu taɓa ko ta ina ne yau, shi yasa ban tsayar da tsayayyen maudu'i ba. A farkon fari dai, a naka mahangar, shin ya ka gani ko me zaka iya cewa dangane da hukuma ta bogi da ta wanzu a Najeriya, wanda ya haifar da cece kuce har ta shiga cikin kasafin kuɗin Najeriya, wanda har ila yau dai ba a cimma matsaya kai ba?
Eto, gare ni ban yi mamaki ba.
Saboda me?
Domin ko shi shugaban karan kansa shine madugun boji. To saboda haka wai a ce wai an samu kayan sata a gidan barawo, zai ba labari ba ne. Shi ma takardun da ya mika na zaɓe na boji ne. Kuma mutum ne wanda ya girme 'yar shi na farko da shekara 10. Makarantar da ya tafi na sakandare, ya gama makarantar shekara 4 kafin aka kafa makarantar. Takardun ilimin shi na makarantar da ya yi Amerika, sunan namiji ne, amma kuma ainihin mai takardun mace ce. Kaga mutum mai irin wannan tarihin, a ce wai an samu ma'aikata na boji a gwamnatin shi, abin mamaki ne.
Sai dai akwai alaman tambayoyi masu yawa wanda muna neman har yanzu ba mu samu amsoshin ba. Ma'aikata na boje wanda kuma ta samu ofishi a sakatariyan gwamnati na tarayya, kuma a keɓeɓen wuri. Wannan ma'aikatan na bojin, shugabanta yana shiga fadan shugaban kasa a duk lokacin da yake so. Wannan shugaban ma'aikata na bojin, hukumar yaki da zalunci, shugabanta sun zo sun karrama shi da aikin da yake yi.
Na'am. Duk ya faru a wannan Najeriya.
Duk wannan ma'aikata na bojin tana cikin kasafin gwamnatin tarayya, an ware mata makuden kudade. Wannan ma'aikata na bojin, majalisar tarayya ta zauna ta amince da kasafinta. Wannan ma'aikata na boje tana da tsari, amintattun tsari wanda za a sa sunanta a cikin kasafi, wanda ake ce code a ma'aikatan kasafi na kasa. Wannan ma'aikatan na bojin, shugaban ma'aikatan tarayyar Najeriya ta ɗiba ma'aikata 300 a ƙarƙashin wannan ma'aikatan bojin. Ina jami'an da ke asiri na gwamnatin suke? Ina mai ba shugaban kasa shawara?
Shin ina aka samu wannan akasi? Shin sakaci ne na
Ba sakaci ba. Yanzu sun dawo suna birgima kaka, suna nema su yaudarar da mu cewa a'a, sakaici ne, domin na ji shugaban ma'aikata a gaban majalisar tarayya tana cewa wai sakaici ne. Ba sakaici ba, kawai dai suna neman mafita ne wanda kuma duk inda suka buga kunya za su ji. Amma ainihin maganan shine maganan wanda wannan shugaban ya bayyana wa Najeriya cewa ya ba da rashawa na kuɗi miliyan 400, kuma sauran 200 ne bai bayar ba, shine aka fasa masa taya. To ni Solomon Dalung, wannan maganan shi na fi amince da shi. Amma wallahi duk faɗi tashin da suke yi da kuma wai an ce a'a, majalisar tarayya ta ce wai ai su sun duba takardun, yes, ainihin sa hannun da sun gani a wajen na boje ne. To saboda haka mutane dukkansu masu su dukkansu yan boje ne. To saboda haka wai sun kikkiro ma'aikata na boje, za mu mamaki, dukkansu yan yaudara ne, mutane ne wurin da ba su da kima, ba su da gaskiya. Amma uwar maganan shine an karɓa cin hanci da rashawa, kuma an kikkiro wannan ma'aikatan ta zama kamar bututu ne na siyaye dukiyan kasan nan, kamar yadda shi shugaban ya faɗa cewa abin da ya kawo faɗa shi ne an neme shi ya mika kasafi na wannan ma'aikatan wanda sun kai biliyan 24 ko 27 kai, kuma shi ya ki, shi ne aka tar mishi da fitina. To wannan maganan ya fi haske da wayan abubuwan da suke yi.
Na'am, to shin akwai gazawan majalisar dokoki da waɗanda ya kamata su sanya ido a faruwan wannan lamari?
Ba wai gazawa ba, akwai haɗin baki. Ba gazawa ba ne, akwai haɗin baki na majalisar tarayya da kuma wannan shugaban ma'aikata na Bola Ahmed Tinubu, Gbajabiamila, da dai duk waɗanda hannayensu na da manja. To ana nema su sa farin riga, ba zai yiwu ba.
Lallai kan da sauran lauje, akwai an ce akwai lauje.
Akwai lauje ma a cikin babban nadi.
To Allah dai ya sa mu dace. Bari mu bar wannan ɓangaren mu dawo ɗayan ɓangaren. Duba da cewa tun bayan cire tallafin man fetur an samu ƙarin kuɗaɗe wanda ake ba ma gwamnonin jihohi. Shin waɗannan kuɗaɗe suna haifar da ɗa mai idanu a jihohin Najeriya?
Sun haifar da makantashen da.
Subhanallah, ya aka yi haka ya faru?
Sun haifar makantashen da ba wani da mai ido a wajen. Domin wannan janye tallafi da suka yi wa kansu suka yi. Waɗanda mun ga yanzu sun farfado, sun mulmule, suna tafiya, Tinubu da matan shi da yaron shi da kuma jami'an gwamnatinsa su suka mulmule da wannan kuɗin tallafin. Amma 'yan Najeriya yanzu dai to Ana cikin halin la haula wala quwwata. Saboda haka maganan wai an janye tallafi, an samu kuɗi da yawa, sun samu wa kansu. Domin shi Tinubu ma a gabanin zaɓen 2023 bai iya zuwa kamfen a wajen suwar ba, bai iya ma zuwa inda ake muhawara na yan takara ba. Ana ganin kamar ba zai kai ba. To yanzu ya mulmule da kuɗin jama'a, ya sayi jirgin sama wa kansa, ya sayi jirgin ruwa wa kansa, ya gyaggyara fadojinsa a Lagos, ya sa sola a fadansa. Kamar in ba Tinubu za a yi ba, to A'a, ba a yi ma Najeriya kwan ba.
baya ne a Najeriya.
To saboda haka maganan wai an cire tallafi, a'a, an cire tallafi domin Tinubu ne da iyalinsa da jami'an gwamnatinsa. Amma talaka kam, talaka yana cikin hali na wanda sai dai Allah ne zai nema mana mafita. Amma abin da za a gane shine, idan dai waɗannan mutanen suna da kyakkyawan manufa, wannan tallafin da suka janye ba nan suka saya ba. Sun je suka kara kuɗin wuta, sun tafi suka kara kuɗin harkoki na bankuna, sun tafi suka kara kuɗin data. Duk waɗannan harajin da suke tarawa, to mu gani a kasa ba kare da ranar bikin.
Ko me yasa ka ce ba a gani a ƙasa ba?
Menene aka yi da kuɗaɗen? Tsaro ne?
Ganin suna inganta hanyoyi da sauransu.
Ina hanyoyin suke? Ina hanyoyin? In dai tatsuniya ne na hanyoyi, akwai su. Mafarkai na hanyoyi akwai su. Ina hanyoyin suke? Asibiti ne? Hanyoyi ne? Bunkasa harkar noma ne? Ko tsaro? Babu. Don haka su ne kaɗai suke waɗannan cewa an samu cin gaba, amma ba mu gan shi ba.
Ba a gan shi a ƙasa ba.
Madalla. To kuma abin tsoro shine da duk waɗannan kuɗaɗen da suka tara, bashin da Tinubu ya ci a cikin shekaru 3 da rabi tun da aka kafa Najeriya a watan 1 ga watan 10, 1960 zuwa 2023, bashin da Tinubu ya ci ya fi ƙarfin bashin da duk shugabannin da suka yi mulkin Najeriya sun ci a cikin shekara 3.
To ko me ya kawo hakan shin, duba da cewa an janye tallafi, kullum a labarai sai ka ji an samu ƙarin kuɗin shiga, ƙarin masu zuba jari? Su wayannan kuɗaɗen duk ina ake kai su?
Waɗannan dai Allah da ya jarabce su da son kuɗi, da son kai, da son abin duniya. Ganin cewa ma a yawan shekarunsu ya kamata yanzu suna tunanin cewa yaushe za mu wuce, amma wallahi ko a jikinsu. Yanzu in an ƙyale wannan gwamnatin Tinubu, za ta tattare talakawa tana sa musu hannu a cikin aljihu tana cire kuɗi, domin kaman su kaman alfadari ne, kuɗinsu ba zai isa ba, kuɗi bai ishe su. To saboda haka halin su kenan, za su ci gaba da cin bashi, za su saye Najeriya, su sayar da Najeriya. Kowane da yake cikin gwamnati nan, minista na Abuja ya gama sayar da Abuja. Yanzu abin da ya rage mishi ma, yana bin gidajen yan adawa ne ya rushe sai da shi.
Akwai matsala kuwa.
Akwai babban matsala. Wannan wanda yake yawo yana yi wai shi minista na ayyuka, wanda yanzu ma an samu babban abin kunya gidan shi, wanda har yanzu
ba a kai ƙarshen
ba a samu mafita ba. Ainihin ƙungiya na mutanen kudancin Kaduna, yanzu an ja daga tsakanin shugaban kungiyan da shi Umahi. Umahi na ce mishi sai ya ga ƙarshen shi, wannan kuma ya kai shi kotu. To Umahi, ka doki yar mutane zuwa gidanka ta je ta mutu a hanyar da har yanzu babu wanda ya gamsu, kuma ta mutu.
Baka bayana wa kowa ba. Sanda mu yan gwagwarmaya muka bangado, kafin ka fita kana cewa yarka, me ya sa ta mutu kana rufe-rufe idan dai kana da gaskiya? To saboda haka su waɗannan gwamnati na Tinubu, idan 'yan Najeriya sun ƙyale wannan gwamnati, to na rantse maka, ni ba annabi ba, ni ba waliyu ba, sai Tinubu ya sai da 'yan Najeriya. Domin bayan ya karɓa basussuka, ba inda zai karɓa, to wallahi za a sai da 'yan Najeriya kamar bayi. Ko yanzu ma ana yi, domin 'yan bindiga suna cinikin mutane.
Mutane, ana kai kuɗin fansa.
Ana kai kuɗin fansa, bai dame gwamnati ba, ba su damu ba. Kullum karya suke yi, kullum maganganun banza suke yi, har ma da waɗanda da muna ganin kamar mutanen kirki, Allah ya tone musu asirin, sun zama mutanen banza, suna karya wai a tsaro ya samu inganta. Aina a yau nan da nake gaya miki, kwana 3, 4 da ya wuce, haka yan bindiga cikin Jos sun tafi, sun je sun sace professor a gidan shi cikin birnin Jos. Suka wuce gidan wani soja makwabci sun sace su, suka kai sanda aka ba su makudan kudade kafin sun sake su. Ina ne aka samu ingantuwan tsaro?
Tsaro kan bai inganta ba har yanzu. Amma baka gani, duba da cewa tun aka kafa Najeriya, za mu iya cewa ba a taɓa samun lokacin da aka ware maƙudan kuɗaɗe aka ba ma gwamnatocin jihohi wajen ganin sun magance matsalolinsu kamar wannan gwamnati ba? Shi ba taka rawar gani ba ne wannan?
Ba an garan garan ba ta yi mai.
Na'am. Ko me yasa ka ce haka?
Ba an garan garan ba ta yi mai kura da gurmi, kiɗan gurmi. Ba maganan ware kuɗaɗen ba. Ba mu taba ma mun ga gwamnati nan ta fita ta ce ga kuɗin da suka ware ba. Akwai waɗansu bayanai wanda muke gani a duniyan gizo. Ma wannan ba su taka kara sun karya ba. Don me? Akwai lokacin da wannan shugaban ƙasa ya ce ya ba gwamnoni biliyan 7 7 domin su je su tallafa
al'umman jihohinsu.
Madalla. Mun je taro na dattawa na jihar Plateau. Sai na tambaye gwamna, na ce, to an ce an ba ku kudade, kuma ina kuɗaɗen suke? Ya ce ai maganan kudade ma ba biliyan 2 ne aka ba su, ba ba su ma bakwai ba. To kaga kuma kenan a kasafi na gwamnati an fidda biliyan 7, kuma an ji an ba gwamnati biyu. Su gwamnatin fa ba za su iya su faɗa ba domin kashe mu raba ne.
Na'am. To saboda a biyu din ma kashe mu raba ake.
Ai wannan gwamnatin babu abin da ba za a yi kashe zuwa ba. Sun baka kwangila na naira 10 yanzu, sai ka ba su naira 6. Kashe mu raba ne komai komai su. So waɗannan kuɗaɗen da suka ce sun ware sun ba gwamnoni na boje ne. Domin babu wani abu a kansu wanda tana da tabbas.
Na'am, babu tabbacin.
Babu wani abu da yake suna tabbas.
Shin duba da cewa ana ta badakala a Najeriya, hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa suna abun da ya dace kuwa a ƙasar nan?
Wannan hukumomin yaƙi da ko ba da hanci ne ko cin hanci ne ko menene ne sunansu, bari in tambaye ki.
Na'am.
Waɗannan wanda akwai wata baiwar Allah, Halima Shehu, ta yi ihu cewa biliyon 44 ana nema a yi rubda ciki da shi. Aka dawo an kulle mata shiri, an dakatar da ita. Yanzu muna neman kai shekara nawa? An sa waɗannan hukumomi su yi bincike, shiru ake ji kamar an shuka dusa. Amma yanzu idan ɗan adawa in ya soke gwamnati nan, waɗannan karen farauta na APC, wato su EFCC da ICPC, su Dr. Adamu da wannan Bayarben, za ka gansu za su yi ca wai muna yake zalunci. Menene ya hana su binciken wannan biliyon 44? Kuma wannan yar yanzu na ji a kwanan nan tana kuka, sai da abin da ya bata min rai, wata na kira Tinubu wai baba. Baba me?
To ai girmamawa ce.
Da me? Shi Tinubu ya yi mutunta ita Halima, ta yi ma Halima adalci? Baba me?
Aya wanda ake kira baba mai wanda yake da adalci da mutunci. Wa ga shi an ci miki mutunci, miki mutunci, an wulakanta ki, yanzu an bata miki suna. To saboda haka wannan hukumomin karnukan farauta ne na APC, ba wai suna yaki da zalunci na babu. Idan suna yaki da zalunci, wannan Akpabio yana da zargi na albazaranci da dukiyan jama'a lokacin da yake gwamna. Yana minista, ana zargin shi da maganan biliyan 81 wanda aka kashe a lokacin COVID a cikin wata 3. Me yake faruwa da binciken?
Ba a gudanar da bincike ba, ba a ji rahoton binciken ba.
Babu. Babu. Sai wannan Dr. Adamu ne ko me sunan shi, yana na yana yin wani kwaikwai wai yana bincika ya Rufai, suna ta tafiyan Kaduna da shi. Munafiki. Idan yana da gaskiya, su bincika maganan Halima, su kawo mana rahoton binciken Halima. Ba magana ya Rufai ne kuma iya bincike ba.
To kana gani kamar irin akwai bambanci ko son ra'ayi a cikin hukumar wanda gwamnati ta shiga ciki ta yi kane kane?
Munafunci, ba wai wani son mina, munafunci ne. Su kawai dai suna amfani da waɗannan hukumomin domin su azabtar da yan adawa, ko za a ranzanar da su domin su samu su sace kuri'a na zaɓe mai zuwa. Amma wallahi babu gudu babu ja da bayan da ke kura kai an kara mata ƙarfi. Mu sai mun ga abin da ya tura wa buzu nadi. In ba su shirya ba, su sani wannan Najeriya zai kasa mana. Wai kuna ganin kamar wani zai ji tsoro? Babu, ba wanda zai ji tsoro. Ko mutuwa ma masu tsoron shi, domin ko yau ba mu da rai, wani su za su ci gaba.
To gwagwarmaya yanzu kuka fara.
Ai idan dai ba su yi wa 'yan Najeriya adalci ba, to ba a soma ku ba. Don haka adalci muke nema. Kun janye tallafi, ba mu ga kuɗin ba, ba ayyuka ba, a yi kira ba, me ya cinye gawayi? Kun je kun karɓa ba su suka kuna kan karɓa ba su mu ga komai ba, sai karya da ƙage da zurdu da maganganun banza da munafunci. Don haka waɗannan ƙungiyoyin, a rufa ma 'yan Najeriya haƙuri, karnukan farauta ne. Ke ba ki ga abin da suna yi magana El-Rufai? Dr. Adamu ya iya aiki akan maganar binciken
Bincike ne ya kai haka, duba da cewa maybe laifin da ya yi ne ya kai a bincika shi haka. Wasu yanzu idan suka ji ka yi magana haka ko kana kalubalantar su, za su ga irin kamar kana tsagin 'yan adawa.
Na nuna miki abubuwan da suka kasa bincike.
Na fahimta.
Maganan Halima Shehu, wanda mayarsu ne, tana kiransu baba.
Halima.
To nasu ne, ya ba su yi bincike ba?
Ba a bincika.
Ba a bincika ba. To saboda haka kada a ce wai maganan adawa ba. Mu yan adawa kamar ni Solomon Dalung, kowane rana na sa Tinubu a cikin addu'a. Ubangiji ya kare shi, ya ba shi lafiya, mu kada shi a 2027, domin wani abu ya same shi yanzu, za a ce wanda Tinubu na da rai da ya gyara Najeriya. Ba wani abin da zai iya yi, bai da basiran gyara Najeriya, bai da niyyar gyara Najeriya, bai da komai da zai iya ƙasar nan illa kawai maganganun banza da ƙage.
To wani ƙwarin gwiwa kake da shi na cewa za ku iya kada shi a shekarar 2027?
Ai mu talakawa suna suke ba mu kwarin gwiwa. Gashi a kudu, ma'aikacin gidan gwamnati na gwamna ya je nuna rashin kunya, rashin hankali, ya yi da mutane, ya ga mutane suna zaune, wai ya gaya musu cewa ba a taba an yi shugaban kasa kamar Tinubu ba. Sun dake shi, sun fafasa mashi kai a kudu kenan. To wannan in ka ga wuta ya kama gemun dan wanka, to ka sa ma naka ruwa.
Sa ma naka ruwa.
Saboda haka ko da yake ne ban so abin da ya same shi ba, amma bakin shi ne ya jawo mishi fitina.
Baki mai yanka wuya.
Wannan ma bai yanka wuya kaɗai ba, wato kuma tun da Allah ya sa da rabon mare, haƙuri bai iya hana ba. In ba haka ba, yana ganin talakawa yunwa suna fama da shi, Rashin kunya, rashin hankali, domin suna sata kuɗi suna raba. Wai ya gaya musu wai ba taba an yi shugaban kasa kamar Tinubu ba. Yanzu haka yana kwance a asibiti, ba mu san abin da zai faru ba. To kaga, kin ga irin waɗannan abubuwan alama ne cewa akwai rina a cikin kaba.
Na'am. To Allah dai ya samu dace.
Amin.
Me ya kamata al'ummar Najeriya su yi wajen ganin irin gwamnati dai tana nata, kamar yadda ka faɗi, ana tafiya ne cike da son zuciya da yin abin da ake so? Su a ɓangaren al'ummar ƙasa, me ya kamata su yi wajen ganin irin ko ba su yi wa tufkar hanci ba, an ɗan shawo kan matsalar da ke faruwa a Najeriya?
Eh to, hukunci na hannun talakawa. Kamar ni yanzu, kafin zaben 2027 zan yi wani abin da za a ce raba gardama. Talakawa su fita su gaya mana gaskiya. Za a je a yi zaɓe na ƙwarai ko kuwa za a je a karɓa taliya ne da atamfa da slippers? Domin in dai za a je tafiyan zaɓen munafunci ne, ba za mu bari su su karɓa taliya muna wahala muna gwagwarmaya ba.
Gaskiya.
Domin ko in mu za mu je karɓa kuɗi a hannun Tinubu, ba taliya za mu karɓa.
Gaskiya, maƙudan kuɗaɗe za ku
Madalla. To saboda haka kada wani talaka ya zo ya mana wani munafunci.
Kuna tufka ana muku warwara a baya.
Ma to so wannan mu yi wa kanmu adalci. Za a je a karɓa taliya ne, talaka ya gaya mana gaskiya, domin mu san abin da za mu karɓa. Amma in dai za a yi adalci ne, to a tafi a kore munzuru ya shiga daji kafin a dawo a ba kaza laifi. Saboda haka yan Najeriya su suke da hukuncin zaɓe shugabanni na ƙwarai. Abin da za a yi a 2027 shine a yi zaɓen cancanta. Duk wani mutumin kirki da yake takara ko a wani jam'iyya, zaɓe shi. Na sani akwai mutanen kirki da sun tsaya zaɓe a APC, amma 'yan Najeriya suna fushi da wannan jam'iyyar, saboda haka ba za su iya tsira ba.
Ba za su zaɓi.
Domin guguwa ne zai zo ya kawar da su. To amma a sauran jam'iyyu, duk inda akwai mutumin kirki, a zaɓe shi.
To baka ganin Najeriya na tafiya a wani turba na idan gwamnati mai ci wanda take kan mulki ita ke damawa a sha yadda take so, ko da an zaɓi wanda ya cancanta ba lallai ba ne a bashi ya ɗare kan karagar?
Eh to, babu wanda zai razane mu, domin koko bai isa ya ba kunun zaki tsoro ba. An kada shugaban kasa wanda yake mulki, kada shi kuma an canza gwamnati.
Ya faru
a Najeriya. Kuma wanda ya kada shi ma ba wai yana gwamnati ba, ba tsohon gwamna ba, ba mene ba, daga gidan shi ya zo ya kada shugaban kasa da yake kujera. Saboda haka babu wani karya da wani zai mana wai a'a suna da mulki. Kai, Jonathan ma ya fi su aiki, amma domin bai iya magance tsaro ba, an sallame shi. Ballantane wannan wanda bai iya magance komai ba, sai dai ya karɓa bashi ya sayi wa kanshi ne kawai, bukatun kanshi da matan shi da yaran shi. Suna dafa tuwo su je su raba wa mutane. Kada shi, wallahi karɓa goruba a hannun kuturu ba yi da wani Babu.
wahala ba. To a naka ganin, wani rawa ya kamata kafafen yaɗa labarai da ƙungiyoyin fararen hula su taka wajen ganin sun ƙara wayar ma al'umma kai?
Su wayar wa al'umma kai akan gaskiya da adalci. Kada su goyi bayan kowa sai dai yana da gaskiya. Kuma su tsaya akan akida na kishin kasa, kishin al'umma da kuma shugabanci na ƙwarai. Domin su ƙungiyoyin watsa labaru su suke da hukunci na tabbatar cewa mutane sun fahimci gaskiya, sun fahimci abin da yake tafiya, kuma su yanka hukunci a lokacin zaɓe mai kyau. To idan waɗannan ƙungiyoyin sun yi tsayin daka, to za a samu cin gaba. Amma tsorona shine Kamar yadda ake ranzanar da mutane, to su ma ana musu barazanan idan ba ku bar abin da kuke yi ba, za a kwashe lasisin ku da kaza da kaza. To yanzu a zamanin da muke ciki ma ba mai bukatan license.
Domin sa ka ce ba mai buƙatar
license mai yanzu a gidana zan kafe wayana in aika sako a duniya.
Kuma ya isa.
Ya isa ko ina. To saboda haka idan kun yi wa gidajen rediyo da talabijin da kafofin wasa labaru barazana, ba za ku yi mana barazana ba. Duniya yanzu ta wuce nan, buɗaɗɗiyar duniya, kowa ya zo ya ci karensa babu baka.
To wannan haka yake, masu kallo da sauraro, da fatan kuna jin daɗin yadda tattaunawar mu take kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
A zamanin da hayaniya da soki burutsu suka yi yawa, inda gaskiya ke ɓoyewa a bayan ra'ayoyin son rai, ga shiri guda ɗaya da ke tsayuwa irin na daka wajen zaƙulo gaskiya, shirin Gaskiya da Gaskiya, shirin da ke haɗe gaskiya da jarinta. Bakon shirin yana amsa tambayoyi kai tsaye ba tare da kilin biya ko kauce-kauce ko noke-noke ba. Gaskiya da Gaskiya, bako guda, awa guda, babu abun ɓoyewa. Shirin Gaskiya da Gaskiya, shirin da ke karɓan bakuntan manyan baƙi, dattijai masu hikima da hangen nesa.
Ranar da aka ɗauke mu muka je muka result, sakamako, sai kawai muka ga shugaban gun ya ce, "Ku mutanen Kano ba ku da kirki, aka ana training ku ba ku nan." Mutum Azare ne, Allah ya gafarta masa.
Mutum nan ko ɗan Kala Ƙato ne ko da ake ce da sauransu, ba abin da ya dame ka. In ya tashi, in ya ga dama, zai je samu lauya ya maka sarki a kotu, ce sarki ya ci nan wata ya rama hakkin sarki.
Lokacin Obasanjo ya so ya yi wani abu da ake ce mata zarce third term. Da gaske ne?
Wallahi ko yana nan yanzu ina tambaye shi.
To.
Na mun karɓi kuɗin shi ba.
An raba kuɗi ne?
A miliyan 50 lokacin kasa nauyin miliyan 50.
Shin yau wane ne baƙonmu? Daga ina ya fito? Me ya aikata a baya? Shin ko akwai da na sani a rayuwarsa? Yaya makomar ƙasarmu Najeriya? Shin me baƙon namu zai ce kan manufofin gwamnati? Ya batun siyasa? Tambayoyi kamar na ƙurilla duk a cikin shirin Gaskiya da Gaskiya. Shirin gidan talabijin na Tozali da ke zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma, a kuma maimaita a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 3:30 na yamma.
Tozali TV.
Idonku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuka kama mu, shirin Dandalin Siyasa ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa kan muhimman batutuwa da suke ta haifar da cece kuce a Najeriya da hanyoyin da za a bi wajen magance su da babban bakonmu Barista Solomon Dalung. Barkanmu da dawowa masu kallo, yanzu kuma shirin zai dora. Barka da dawowa, Barista.
Assalamu alaikum.
Kafin mu je hutun rabin lokaci, ka yi bayanai da dama masu muhimmanci. A jiya hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fito ta shaida ma al'umma cewa ta yi alkawarin cewa zaɓen bana fa zai sha bambam da saura, inda za su tabbatar da cewa ya gudana, an ƙirga duk wata ƙuri'a. Shin ya kamata al'ummar Najeriya su ba da cikakken goyon baya, su miƙe ƙafafuwa cewa za a wanzar da adalci a tafiyan da ake a Najeriya?
Manyan gwazoma in ta yi sanarwa cewa an haife ɗaya, to ya kamata a fara kuka domin ta kashe.
Abu bai daɗi ba, ko me yasa ka ce haka?
Saboda haka idan dai hukumar zaɓen nan ne ta fita ba da wannan sanarwan, yan Najeriya ya kamata yanzu da ana ihu ne, ba da a samu adalci a wajen su ba.
Me yasa ka ce ba za a samu adalci?
Yaushe suka taba suka yi adalci shine wanda za su yi shi? Me suka nuna ya nuna cewa suna za su yi adalci? Ba ki san abin da suka yi wa jam'iyyu ba, musamman jam'iyyar ADC. Kawai ba a je ko'ina ba, wai hukuncin kotu wanda inda ma ba su fahimce ta ba, a bisa doka ya kamata su koma kotu. Sun kama gaban kansu suka nuna cewa a'a, su fa mayu ne, duk wanda ya kuskura ya kawo matan shi haifu a nan gidan, to ya je ya sayi likafani. Saboda haka su za su ce wai yan za su wani adalci za su yi? Shi shugaban hukuman, akwai alamomin tambaya a kansa.
Wasu irin alamomin tambaya kenan?
Ya rubuta takarda ya aika wa gwamnatin Amerika lokacin da yake koyaswa a jami'an Jos. Ya aibanta musulmi kuma ya yi musu kage domin neman abin duniya. Irin wannan mutumin wanda yana iya yi wa addini kage, shi da zai yi wa 'yan Najeriya adalci? Kuma shi wannan shugaban mun yi aiki da shi. Mutum ne wanda na san shi. Shi ba a taba an same shi da wani abin da yake na adalci ko kima ba. To kuma a cewa irin wannan mutumin ne za a ce wai sun hukumar zaɓe sun fita sun ba da sanarwa cewa za a mina wannan sanarwa, ga mu yan gwagwarmaya, yadda muka ɗauke ta shine ku je ku sake gyara ɗamaranku, za mu yi muku siya.
Wato shirin dambe ne suka ce a sake.
Sakon kenan. Kuma mun fahimce su.
Na'am. To baka gani kamar irin shekarar bana za ta sha bambam da na saura? Watakila suna so tunda an yi walƙiya, al'umma sun fara hango ina suka dosa, shi yasa za su kwatanta su yi adalci bana?
Mutum ba zai tuba a ranar sati a bashi jibi a ran Ladi a cikin addinin Kirista ba. Ma mutum ba zai musulunta a ranar Alhamis, ran Juma'a ce jagorancin sallah ba. Don haka waɗannan abin da suka fara, ba mu gani alama ba. Ba mu ga alaman wannan ko a kasa ba.
To baka ganin kamar ɓangaren su da ɓangaren shari'a kamar hukumomi ne masu zaman kansu wanda ba ruwansu da ɓangaranci ko
A ita hukumar zaɓe ba na zaman kanta ba. Hukumar zaɓe na hamatan shugaban kasa ne. Ba wai na zaman kanta.
Me yasa ka kira su da hukumar zaɓe?
A wannan hukumar zaɓe na hamatan shugaban kasa.
Mu dai mai zaman kanta muka
Ba mu ina ka kan yake to kan da yana cikin hamata ana masawa kuma za a ce yana zama kai babu.
Wani hujjoji kake da shi na cewa ana matsin su a hamata?
A babu wannan, ana neman hujja kuma kan abin da yake bayane ne. Halin su an ci halin zanen dutse ne. Halin su a bayane suke. Me suka taba suka yi daban? Sun zo nan suka ce wai za su sun sa rana sun rufe mutanen za su sake su je su yi sabon rajista ko su karɓa kati, sun rufe. In mun duk wanda bai yi a rana kaza ba sun rufe. Kotu ne ta je ta buɗe. Sun je kuma sun ce wai ai su sun riga sun ba ma jam'iyyu lokacin da za a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, in ba a yi kaza ba to ba za su shiga takara ba. In ba kotu ba, ba sai da muke ba. To wallahi tallahi, Juma'a mai kyau a ranar Laraba ake gani.
Wannan ka.
To ga Laraban bala'i ya ka gani, Juma'a ne za ta zama daban. Saboda haka wannan hukumar zaɓen, abin da 'yan Najeriya za su yi mata shine dole kowane dan Najeriya ta harare su. Domin mu ba za mu daga masu ido ba, ba za mu daga masu kafa ba. In kuma suna ganin saboda sun saba za su gwada wannan lokacin, to nan ne za su ga zai musu wuya. Ba su da makawa zaɓe mai aminci da adalci. Duk wani kuɗin satan da an ba su, sai dai su karɓa su ɓoye, amma maganan zaɓe kam ya fi karfinsu, domin Tinubu ya riga ya koya wa Najeriya jiki magayi.
Wato jikin ya karɓa.
Madalla. So kowane ɗan Najeriya yanzu
Ya san ciwon kansa.
Madalla. In kin ga abin da yake faruwa a dandalin sada zumunta, abin da 'yan Najeriya suke yi da abin da mutane suke fada, to ya kamata ishe su ishara. In Tinubu ya masa zai sace zaɓen nan, to zai sa kasan a cikin wani hali.
To Allah dai ya tsare mu.
Allah ya sa dai su ma, Allah ya shirya su. Domin ba Allah ya shirya su domin su ne suke da miyagun zukata.
Shine babba kan. Buƙatar shiriya.
Ga kuɗin jama'a sun tara, sun zauna da shi, suna wasa da shi kamar kuɗin su. Waɗannan kuma yayan talakawa ne wanda babu tarihi na arziki a gidajensu. Ba kamar mu waɗanda kakanninmu mutane ne masu dukiya, an haife mu a cikin samu. An sai da doki ne aka ware mamana. Amma waɗannan yayan talakawa wanda babu ko tarihi, yau suna nan suna yawo suna baza, sun samu kuɗin aina?
Na kalubalance su, kowane a cikin su fita gaya mana wane ne kakan shi ya mutu ya bar mishi nawa, ko baban shi ya mutu ya bar mishi nawa. Wannan yayan talakawa suka zo suka sace dukiyan kasa, sai suna so su mai da mutane kamar bayi a Najeriya. Ba zai yiwu ba.
Da sake. A kwanakin baya mun ji hukumar zaɓe mai zaman kanta still ta ba ma kotu umarnin soke jam'iyyar ku da kuma wasu jam'iyyun adawa. Kwatsam satin nan sai muka ji cewa an daidaita al'amura. Me za ka iya cewa kan wannan batu?
Ita ko hukumar hamatan shugaban kasa
mai zaman kanta.
A'a, ke dai ina kin ga suna hamata ne.
Sunanta hukumar zaɓe mai
Eh, hukumar zaɓe mai hamatan shugaban kasa. To su dai abin da ya faru shine akwai waɗanda yan amshin shata na waɗanda suke ganin cewa za su iya su murkushe jami'u domin su bar Tinubu ya zama shugaban kasa tilo. To su ne suka tafi kotu da wani ƙungiya ma na boje, wai su kungiyan haɗin kan tsofaffin yan majalisar tarayya. Wai su suna so a saukar da rajista na jam'iyyu guda biyar. To muka tafi kotu mun gaya wa alkali ba ka da hurumin saurare wannan shari'an. Amma alkalin tun da yake shi ma yana kaman kare ne wanda Allah ya sa zai bi daji ba zai ji kira mai gidansa ba, bai saurari abin da muka gaya masa ba. Ya tafi ya fara jin shari'a. To shine muka wuce zuwa kotun ɗaukaka kara, mun ce a'a, a dakatar da shi. Ita kotun ɗaukaka kara ta dakatar da shi, ya ci gaba da jin shari'a. To ya zai yanka cewa a saukar da rajista. To shine muka ɗaukaka kara. Alkalin ɗaukaka kara suka je suka ce wannan hukuncin hukunci ne marasa alkyabla, hukunci ne na rashin kunya da rashin hankali. Aka saukar da shi. To irin zagin da kotun ɗaukaka kara ta yi wa alkalin da yan amshin shatanta hukuma na matan shugaban kasan nan, to sun gane cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba. Domin daga waɗannan shari'a da aka yanka a kotun ɗaukaka kara da wanda kuma kotun koli ta yanka na ADC wanda ta mai da shugabanci. To gaskiya kotuna suna nuna wa 'yan siyasa da gwamnatin Tinubu cewa su fa sun fahimci halin da 'yan Najeriya suke ciki.
Na'am. To Allah da ya samu dace. Har ila yau a ɓangaren jama'a su kuma wani kira kake da shi gare su wajen ganin sun fata shi kar abubuwan da ke faruwa ya kashe musu gwiwa su ga cewa irin ba su da burin ganin haske a Najeriya?
Kowane ɗan Najeriya ya kishin Najeriya, don ba mu da wani kasa ba illa Najeriya. Kuma kowane ɗan Najeriya ya fahariya da kasansa, ganin cewa ba mu da shugabanni. Amma mun daɗe mu muke ajiye waɗannan shugabanni da addu'a. Mun daɗe muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya shirye su, Ubangiji Allah ya shirye su. Kuma waɗannan mutanen ba masu shiryuwa ba ne. To ya kamata mu canja addu'a, Ubangiji Allah ya kawar da su.
Kawar da su ta wani fuska?
Shi Allah ya san inda abin da yake. Ba abin da ya gagare Allah.
Babu shi.
In yana niyya yau yanka hukunci a kansu, za su zama tarihi. To saboda haka Ubangiji ya hukunta halayensu. Yan Najeriya kuma dole su ɗau nawayan tabbatar cewa su ma sun yi wa kansu adalci. Don ba za ku je kuna karɓa kudade a hannayensu, kuɗaɗen da ya kamata a gyara muku kasa, a zo ana raba muku kuna karɓa, ku je kuna ihu cewa a sa musu kuri'a. Dole mu tsaya tsayin daka mu gyara kasan nan. Duk mutumin da bai cancanci a bashi amana ba, kada a bashi. Yan Najeriya su fita daga yaudara na bambance-bambance na addini ko kabilanci ko na bangaranci. Duk wannan yaudara ne na 'yan siyasa domin a raba kan mutane, a cuce su. Addini in dai tana da tasiri To sai a gaya mini menene ne kabilan addini?
Lallai ko baka da ansa.
Menene ne kuma ina ne talauci da kuma wahala, menene ne addininsu?
Ba su da shi.
Madalla. Waɗannan abubuwan ba su da tasiri ba. Waɗannan 'yan majalisan tare suke lokacin raba kuɗin 'yan Najeriya, ba za ka ji suna ce mun musulmai ko Krista ba.
Kansu a haɗe lokacin.
A haɗe za a raba kuɗin. Suna auren yayansu.
Sosai.
Suna zuwa bukukuwan auren yayansu. Yayansu sun sauko da karatu a Turai sai su tafi. Ba su maganan Krista ko musulmi a wajen.
Kansu a haɗe yake, sun bar
Akwai lokacin da an daura wani aure a Kano. Ban iya ma na bambanta Krista a cikin musulmai ba, kuma auren musulmi ne. Haka aka je mutuwan shugaban APC a Jos. A cikin church ma ban iya bambanta musulmai da Krista ba. Shugabanni na mayan majalisa na dukansu tare suke. Amma talaka shine wawa da kiki.
Ana ta amfani da
Za a zo a gaya mishi, ai ka san mu musulmai ne, ai su Krista ba sa son musulmai ba, a'a, ai Krista ba za su shiga aljanna ba, ko kuwa a'a, mu Krista ne, ai musulmai yan adawa, yan ta'ada ne, ba za su shiga minan ba. Banza kawai. Ba ka gan abin da suke yi, a yaudare ka da addini da kabilanci, ka yawo kana nan kana zagi mutane, kana kashe mutane. Waɗannan kuma suna washe dukiyan kasa, suna rabawa yaransu, suna makaranta a waje, matansu suna zuwa siye kaya a Dubai, suna zuwa asibiti a waje. Amma talaka wanda bai da abin da zai ci, wai shine yake faɗan addini.
Yana faɗan addini kan.
Don haka dole talaka yi wa kansa fada, ya gane cewa magana addini da ake yin shi na munafunci ne.
Sosai.
Kuma zalunci ne. Ni duk musulmin da yake musulmi na ƙwarai, ina so in ga halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jikinsa. Karamci, tawali'u, tausayi, kishin al'umma, kishin maganan Allah.
Sosai. Sosai.
To in ga a jikin musulmi don sani cewa musulmi ne, domin wayannan halaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma aka ce
In ka ce kai Krista ne, mu ga kana ƙauna irin wanda ya Isa Almasihu ya yi, kana nuna tausayi, ka kyautata wa marasa galihu, to za mu ga addini a wajen. Maka je kana wani ihu a masallaci ko ka je church kana ihu, kuma ga kana zalumi ne, kana zuwa karɓar kuɗi hannun yan siyasa, ka zo ka ce mana waya ai kai addini me. Ni Ahlul kitabi ne, amma ganin musulmi na ƙwarai ina sani domin me? Koyaswa da na samu a littattafai game da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da saukin kai
Sosai.
wanda aka ce ma a wani lokaci in yana zaune a cikin mutane, in an zo ba za a iya gane shi ba.
Sosai.
To waɗannan yan banza, yan iska suna yawo jijjiniya ko'ina da kuɗin jama'a, mutane suna mutuwa suna wuce su, masu dawo su ce mana wasu magana addini, addini me?
Suka wuce
Ko su je su kwana su mutu a cikin church, so su mutu a masallaci. Aljanna ba na azalimi ba ne.
Wannan haka yake. To ganin cewa wasu da dama daga cikin waɗanda aka zaɓa su wakilci al'umma, sai kaga idan suka tafi ba su waiwaya, sai wannan lokaci zaka ga an dawo gidaje, an koma gida, an maida 'yan Najeriya kaman kaji, ana wasa musu tsaba. Wani kira za ka yi ma 'yan ƙasa wajen ganin sun tashi sun san ciwon kansu?
Laifin talaka ne.
Ko me yasa ka ba talaka laifin?
Shi ya ɗauke shi aiki. Wanda ka ɗauke shi aiki kuma ya dawo ya mai da kai bawa. Waye ya sa hannu a takardun aikinsu? Kuriya ne.
Na'am.
Saboda haka laifin talaka ne. Duk yadda aka mai da su
kaji ko tsuntsaye.
A'a, an mai da su sun zama banza. Ana dawo A yaudare su, a yi yawo da hankalinsu, su suka jawo wa kansu. Hausawa sun ce kan ji mutum yana wayo Allah, kada ki yi saurin karba mishi ba. Kila shi ya jawo kansa. Talaka ne ya jawo wa kansa wannan bala'i. In ya ladabtar da kansa, to wallahi kowane dan siyasa zai shiga taitayinsa.
Sosai.
Saboda haka ni ba na son galle
ganin ladabtar da kansa, barista?
Madalla. In ya tafi zabe, ya kada kuri'a ga mutumin wanda ya cancanta. Kada ya kada kuri'a saboda an ba shi kuɗi. Kada ya kada kuri'a wai wannan dan darika mu ne, a'a, ai ni dan darika ne, za mu zabi dan darika, ni dan Izala ne, ko mu yan Ahlus Sunna ne, mu zabi Ahlus Sunna, a'a, mu yan Shi'a ne, mu yan Mandiri ne, mu yan Ansarudin ne, ko a'a, ni ECWA ne, ko Baptist ne, ko Pentecostal ne, ko COCIN. To duk waɗannan maganganun banzan, in talaka ya kawar da shi, zai samu yanci. Kuma zai tafi ya zaɓi mutumin kirki. In bai mishi aiki ba, zai kada shi ya kawo wani.
Na'am. To da fatan talakawa kun ji wannan, za ku ɗauka kuma ku yi aiki da shi. Daga ƙarshe, a ɓangaren ita gwamnati, wani kira kake da shi gare ta?
To, ai ni ban koyi hikiman yi wa kurma magana ba.
Na'am.
Wannan kurmantaccen gwamnati ne. Saboda haka in kashe lokaci wai a ba su shawara, maganan banza. Wani shawara sun taba sun dauka? Duk waɗansu shawarwarin da muke zuwa wurin ku nan mu ba da shi, ga mani guda ɗaya da suka santa.
Eh, ka san ji dole, ɗauka ba dole ba, amma dai mun isar, mun sauke nauyin da ya rataye a wuyanmu.
To ai mu mun gane cewa kurma ne.
Sai kai musu batun kurame.
Madalla, to kuma ban koyi hikima ba, amma shi makaho bai sani yana kallonsa ba sai an zungure shi. Kila shi ne abin da kike so mu yi nan.
To ai zunguran duk ɗaya ne.
To wannan gwamnatin ta Tinubu, in dai tana nema ta tsira a 2027, daga yanzu zuwa zabe tana da lokaci. Yan Najeriya masu saukin kai ne, masu tausayi ne.
Sosai.
Idan sun gane cewa da gaskiya kake yi, za su maka ahuwa su goyi bayanka. Amma yanzu haka 'yan Najeriya sun yanka hukunci cewa wannan gwamnatin ba ta da niyya ta yi wa kowa adalci ba. Saboda haka a nemi mutanen kirki ku kawo su ba ku shawarwari. Kuna gwamnati ne, ba wai kuna jam'iyyanku ba.
Sosai.
Wannan gwamnati kuma na mutanen Najeriya ne. Don haka babu wani magana wai dan adawa. Idan dai yana da shawara, a neme shi ya ba da shawara. In yana da gudumawa, a neme shi ba da gudumawa. Amma ka ci gaba da yawo da matanka da yaronka kuna dafa tuwo ku raba wa Najeriya, to za ku gane cewa bakin rijiya ba wajen wasa makaho ba.
To Allah ya sa wannan kiran ta isa inda ya kamata ta isa, kuma za a je a yi amfani da shi yadda ya kamata a kuma lokacin da ya dace. Ganin lokacin da aka iban ma shirin yayi, ina ga dudu a nan za mu naɗe ma shirin, mu dasa ma shirin aya, kana mu naɗe tabarman shirin, sai kuma wani mako idan mai duka ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin a kuma wani sabon maudu'i. Da fatan kun ji kun ɗauka. Masu hikimar magana suka ce in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.
In kunne ya ji kuma an aikata, shine gangan jikin zai tsira. Amma ji
Kurciya dai jawabi ne, sun gane karatun. To muna godiya, Barista Solomon Dalung, da fatan muka sake gayyatan ka zaka zo ka taka bakin farantin.
To Allah dai kai mu, Allah kuma ba mu iko.
To muna godiya sosai. To wannan haka yake, masu kallo da sauraro, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin na Dandalin Siyasa, sai ni Basira Abdul Gabdo Tongo da na gabatar tare da taimakon babban bakon wanda ya mana fashin baki, Barista Solomon Dalung, muke muku godiyan kallo da kuma sauraro. Sai wani lokacin.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.